أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun littafin Risala, babun fisiya, inda muke bayani akan hukunce-hukuncen azumi. A darasin da ya gabata mun tsaya akan faɗin malam, Allah ya masa rahama, wa yutimmu siyama ila layl, mai azumi ya cika azumi zuwa dare, inda muka ce akwai wani ƙarin bayani akan wannan gabar. A mu sani cewa abinda ake nufi da cika azumi zuwa dare ana nufin zuwa faɗuwar rana, domin cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa atimmu siyama ila layli, ku cika azumi zuwa dare, ila ɗin nan a nan lintiha ila ghaya ce, tana nufin da zarar an zo farkon daren to shikenan kun gama azumi. Me farkon dare? Shine faɗuwar rana. Ba wai ana nufin a ila ce bi ma'ana ma'a ba, wacce take nufin a haɗa har da daren. In wannan ne to har yanzu ba wata ƙa'ida, sai zaman to har daren ma sai kayi azumi kenan. In an ce wa atimmu siyama ila layli, ana nufin ma'al layl. Kaga dole ana buƙatar wani haddun fasil, wata iyaka wacce za ta rabe tsakanin, wato wanda lokaci ne wacce za ta rabe tsakanin yini, lokacin azumi, da kuma a lokacin da yake lokacin azumin ya ƙare. To shari'a ita ce za ta sanya wannan haddun fasil ɗin, kuma shari'a ta bayyana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. Idan dare ya bullo ta nan, rana yini ya juya ta nan, manzon Allah ce rana ta faɗi, to shikenan mai azumi yayi buɗe baki, ko da bai ci abinci ba to azumin sa ya ƙare. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana ma'anar cika azumi zuwa dare, thumma atimmu siyama ila layli, ku cika azumi zuwa dare, ana nufin zuwa mai faɗuwar rana. Ba wai ana nufin mutum ya jira sai an samu ishtibakin nujum ba, har sai taurari sun haɗe da juna, dare duhun dare ya shigo, kamar yadda 'yan Shi'a suke akai. A wannan aƙida ce da 'yan Shi'a suke akai, kuma aƙida ce ta Yahudu da Nasara. Amma hadithin da Imam Malik ya fitar da shi a cikin Muwatta, a cikin Kitabu Siyam, hadithin Humayd bin Abdurrahman al-Madani alaihi rahmatullah, cewa da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman sun kasance suna yin sallar magariba, sai ya ce hina yanzurani ila al-layl al-aswad qabla an yuftira, yayin da suke duban duhun dare kafin su ci abinci. Yace thumma yuftirani ba'da salati, sannan bayan sun yi sallah sai su ci abinci, wa zalika fi Ramadan, hakan yana faruwa ne a cikin watan Ramadana. A wannan hadisi, tare da cewa hadisi ne da akwai maganganu a kansa domin isnadin hadisin munqati ne, Humayd bin Abdurrahman bai ga Sayyidina Umar ba, su haɗu da shi ba, don haka hadisin munqati ne ta wannan fuskar. Da ke hadisin yana da wani shahid ɗin daga wasu hadisan, hadisin ya zama hasan kamar yadda malamai suka faɗi. To tare da haka idan muka duba za mu ga cewa wannan hadisin babu hujja gare su. Ba wai ana nufin cewa sai da Umar yana da Sayyidina Usman suna jinkirta har zuwa duhun dare ba. Cewa abin da yake bayyana haka shine ya ce thumma yuftirani ba'da salah. Ka gani yake cewa kana yusalliyan al-maghriba, yaushe suke yin magaribar? Hina yanzurani ila al-layl al-aswad, lokacin da suke duba duhun dare, ma'ana suna bibiyar duhun ran, ba sa buɗe baki sai sun tabbatar rana ta faɗi, suna tsaya su kalli gabas su tabbatar rana ta faɗi kafin su ci abinci. Shi yasa ce qabla an yuftira, yake cewa thumma yuftirani ba'da salah, sannan kuma bayan sun yi sallah sai su ci abinci. Ma'ana suna barin buɗe baki har suna jinkirta buɗe baki zuwa me? Zuwa ainihin rana ta faɗi. Da zarar rana ta faɗi, sun tabbatar rana ta faɗi, to sai su yi sallah, sannan kuma sai su ci abinci. Amma ba wai ana nufin suna jinkirtawa har zuwa duhun dare ba, domin manzon Allah cewa yayi idza aqbala al-lailu min hahuna, idan dare ya bullo ta nan. To wannan maganar ta manzon Allah cewa idan dare ya bullo ta nan, yini ya juya ta nan, rana ta faɗi, to mai azumi yayi buɗe baki, to wannan suke duba, shine ma'anar yanzuran ila lailil aswad din, suna tabbatarwa da rana ta faɗi tukun a qabla an yuftira, kafin su ci abinci. Sannan kuma a ɗabi'ar su sukan ci abinci bayan sun yi sallah. Wannan babu laifi, babu aibu ga mutum. Cewa thumma yuftirani ba'da sallah haka baya kora a ce sun sha ko ruwa ko sun ci dabino. Da zaman cin abinci ne ba a yi sai bayan an gama sallah, wanda kuma duk ɗabi'un mu haka muke a sunna. Da haka Ahlus sunna suke, sukan dan fara cin wani dan abu ko dan ruwa ne, kamar da ya tabbata za mu ji a nan gaba, annabi yana sha kafin ya sallah, in so kuma daga bayan an yi sallah a iya zuwa sai kuma a yi zaman cin abinci. Da haka zaman cin abinci ne ba sa yi, ba wai ba sa yin buɗe bakin ba kwata-kwata.
Domin cewa ya a hadisin yanzurani ila al-layl al-aswad qabla an yuftira, bai ce qabla an yusalliya ba. Kaga ce thumma yuftirani ba'da salah, bayan sallah kuma sai su cin abinci. Kaga ya ambaci fitr sau biyu. Fitr na farko shine kafin su sa wani abu a bakin su sai sun tabbatar rana ta faɗi. Fitr na biyu zaman cin abinci, ba sa yin zaman cin abinci sai kuma bayan sun yi sallah. Wannan babu iskali. Abin zargin shine mutum ya jinkirta azumi har zuwa ishtibakin nujum, abin da yan Shi'a suke, wannan shine abin zargi. Amma mutum ya ce sai ya yi sallah zai ci abinci, wannan ba za a zarge shi ba, domin lokacin yana nan, sallah magariba takaitacciya ce. Amma ya jinkirta har zuwa ishtibakin nujum, wannan bid'a ne, ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan a san cewa fara sanya wani abu a baka kafin kai sallah ba wajibi ba ne ba, mustahabbi ne, an so haka. Inda wani zai ce sai na yi sallah zan ci abinci, to bai laifi ba, sai dai abin da aka fi so shine ya fara kai wani abu bakinsa. Amma ya ce zai bari sai an samu ishtibakin nujum, wannan aikin Yahudu da Nasara, aikin Yahudawa ne wanda yan Shi'a suka yi da tabannin waccan aƙida. To saboda haka gaggauta buɗe baki da jinkirta sahur sunna ne, kamar yadda hadisai masu yawa suka nuna haka. Daga cikin hadisan da suka yi nuni da haka, hadisan da ya zo cikin Sunan Abi Dawuda da Tirmizi daga Anas dan Malik yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuftiru ala rutabatin qabla an yusalli. Annabi yakan fara cin ɗanyen dabino kafin ya sallah. Fa in lam takun rutabatin fa ala tamaratin, fa in lam takun hasawatin min ma'in. Mazala yakan samu ya dan ci dabi ko da ɗanyen dabino ne kafin ya fara sallah. In bai samu ba yakan ci busasshe, in bai samu ba ko kurɓin ruwa ne haka, yakan yan kurɓin ruwa ne yakan kurɓa sannan ya sallah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yana nuna mana me a cewa mustahabi ne mutum an so mutum ya gaggauta, wato ta'jilul fitr sunna ne. Haka ya tabbata daga Anas dan Malik yake cewa kana la yusalli al-maghrib hatta yuftir. Annabi baya sallar magariba har sai ya ci abinci, walau ala sharbatin min ma'in, kai ko da kurbin ruwa ne manzo Allah sai ya sha. A wani hadisi manzo Allah na cewa la tazalu ummati bi khairin ma ajalul iftar, al'umma ta ba za su kushe cikin alkhairi ba mataka suna gaggauta buɗe baki. A wata ruwa ya ce la yazalu nasu bi khairin ma ajalul fitr, mutane ba za su gushe cikin alkhairi ba mataka suna jinkirta buɗe baki, suna gaggauta buɗe baki. Amma sahur shi kuma abin da aka so shine a jinkirta, kamar da hadisai da yawa su ma suka zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu yi sahur. Yin sahur din akan kansa sunna ne. Annabi ce tasahharu, ko yi sahur walau bi jar'atin min ma'in, ko da da kurbin ruwa ne mutum ya yi sahur. Manzon Allah ce inna sahura baraka a'takumuha Allahu azza wa jalla fala tad'uha. Sahur wata albarka ce da Ubangiji subhanahu wata'ala ya baku, kada ku rabu da ita. Manzo Allah ce man arada an yasuma falyatasahhar bi shay'in, dan mai sanya azumi ya fara cin wani abu, yayi sahur da wani abu. A wani hadisi annabi ya ce bakkiru bil iftari wa akhiru sahur, ku gaggauta yin buɗe baki, ku yi buɗe baki da gaggawa, amma sahur kuma ku jinkirta shi. Shi sa wannan yin sahur da gaggawa, a jinkirta sahur da kuma gaggauta buɗe baki sunna ce ta manzanni. Manzo Allah ce inna ma'asharal anbiya'i umirna an nu'ajjila iftarana wa nu'akhkhira sahurana. Mu manzanni an umarce mu, mu annabawa, da mu jinkirta abin nan, mu gaggauta buɗe bakin mu, mu jinkirta sahur ɗin mu. Wa nada'u aymanina ala shama'ilina, mu ɗora hannayenmu na dama kuma akan hagu mu fi salati a cikin sallah. Duk wayannan hadisai ne da suke nuna mana cewa sunna ne, mustahabbi ne, abu ne mai kyau, sunna ce muakkada a jinkirta sahur, shi kuma buɗe baki a gaggauta shi. A duk da yake wasu suna gani cewa ainihin wato ko jinkirta sahur kamar yin hakan wani wato wata wahala ce, suke ganin wanda su ci abincinsu cikin dare, wani ma kafin ya kwanta, sai suke ganin kamar wahala ce su ƙara tashi ƙarshen dare. To babu shakka suna yin asara mai girma, domin lokacin sahur lokaci ne mai matuƙar albarka. Lokaci ne da maza Allah ya ce fa inna fi sahuri baraka, a cikin sahur akwai albarka. Lokacin da Allah yake sakkowa yake cewa wa zai roƙe ni in amsa masa, wa zai tambaye ni in bashi, kai kuma kana can kana bacci. Daka abincin da ka ci a wannan lokacin ba albarkarsa ba daidai take da wanda ka ci a cikin dare ba, ko kafin lokacin sahur ba. Ga kuma albarkar za ka yi sahur, ka yi ƙiyamun laili, wala Allah har ka samu kai addu'o'i, baya ga haka kuma ka samu sallar asuba a jami'i. Da haka kuskure ne mutum ya riƙa kwanciya a bacci kafin ya yi sahur, ko ya riƙa yin sahur da wuri kafin lokacin sahur ɗin da shari'a ta sanya, wanda aka san shine sahur a larabce ma kansa.
Allah masa rahama ya ce wa in shakka fil fajri fala ya'kul. Idan kuma mutum yayi kokonto akan ketowar alfajir kada ya ci, ma'ana kada ya ci abinci. Malam a nan yana magana ne akan mas'alar cin abinci ga wanda yake kokonto shin alfajir ya keto ko bai keto ba. Mas'ala ce khilafiya qadiman wa hadithan tsakanin malikiya da shafi'iyya da kuma Hanafiya da sauran wasu mazahib daga cikin malamai. Abinda malikiya suke akai shine bai halatta ba ga wanda yake kokanto shin alfajir ya keto ko bai keto ba, bai halatta bai ci abinci. Bai halatta bai ci abinci a wajen malikiya. A wajen su da mutum zai ci abincin sai abinda mutum ya ci abinci yana alhalin yana kokanto cewar alfajir ya keto ko bai keto ba, sai ya je ya ci a haka, to wanda mutumin ba shi da azumi kuma sai ya yi kafara. Daidai ke da wanda ya karya azumi, dole zai rama wannan azumin, zai rama wannan azumi kuma zai yi kafara, kamar yadda Ibn al-Qasim alaihi rahmatullah, Abdurrahman ibn al-Qasim mai mudawwana ya faɗi. Hujjarsu shine shin menene asali? Kaga asali a wajensu shine shin baqa'ul layl, menene abin lura a cikin sahur? Shine dare. To yayin da ya zama da cewa kana kokanto akan daren, shin daren yana nan ko baya nan, sai ka je ka ci abinci, to babu shakka kayi kuskure, kayi a cikin shubuha. Kuma manzo Allah ce wa man waqa fi shubuhati waqa fil haram. To duk wanda ya sake ya je ya aikata a wajen su daidai yake da wanda ya ci abinci da rana. Da haka sai ma yayi kafara, afuwan sai ya rama wannan azumin, ya karya azumin sa kuma sai yayi kafara. Amma abin da shafi'iyya suke akai shine wannan mutumin azumin sa yana nan, ya halatta a garas, ya halatta ga mutum a wajen shafi'iyya. Haka yan Hanafiya suna kan wannan ra'ayin, kuma wannan shine abin da aka ruwaito da yawa daga cikin wajen so sahabbai kamar Sayyidina Abubakar As-Siddiq da Abdullahi dan Umar da Sayyidina Umar kansa da ɗansa Abdullahi bin Umar. Kuma abu ne da aka ruwaito da yawa daga cikin tabi'ai kamar Ata'u bin Abi Rabah da al-Imam al-Auza'i da al-Imam Abu Hanifa da Ahmad da Abu Thawrin da yawa duk sun tafi akan haka. Wanda suka saba su ne malikiya kamar da kuke gani. Da haka ya halatta ga mai azumi ko da yana kokanto akan alfajir ya keto ko bai keto ba, to ya halatta ya ci abinci. Saboda shafi'iyya da suke akan wannan ra'ayi, ko mu ce jumhuri, suna da hujjoji. Daga cikin hujjojin shine akwai faɗin Allah madaukakin sarki, fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha, sai Allah ya sanya gaya, ya ce har sai farin zare ya bayyana daga bakin dare na daga dare, ba da har sai alfajir ya keto. Kaga kenan mutum zai gina ne akan yaqini. Yaqini in mutum ka tashi cikin dare zaka ci abinci, ga dare nan kana gani, to ya asali dare yana nan. Kokwanton da kake na alfajir ya keto ko bai keto ba zuwa yi, kaga kuma al-yaqinu la yazulu bi shakk, yaqini baya gushewa da kokanto. Ga kuma dalili, Allah ya ce hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. To kai kuma bai bayyana a gare ka ba, dan haka ka ci abincinka. Ko da ta bayyana cewa lokacin nan da ka ci abinci alfajir ya keto ne, kai ne baka sani ba, azumin ka yana nan. Wannan shine abin da shafi'iyya suke akai, shine abin da jumhuri suke akai daga cikin sahabbai da tabi'ai, shine abin da Hanafiya da Hanabi Imam Ahmad dan Hanbal ya tafi akai. Haka akwai hadisi wanda athar da aka rawaito daga Ibn Abbas, Allah ya da shi, kamar da al-Imam al-Baihaqi ya rawaito a cikin sunan nasa da isnadi wanda yake ingantacce. Ibn Abbas ya ce kul ma shakatta hatta ya tabayyana lak, ka ci ka sha ko da kana kokanto shin alfajir ya keto ko bai keto ba, to ka ci ka sha har sai ya bayyana a gare ka cewa alfajir ya keto, to lokacin ne bai halatta ka ci ba. A wata ruwayar ta Habibu ibn Abi Thabit wanda Baihaqi ya ruwaito cewa Ibn Abbas ya aiki wasu mutum biyu su je su duba mai alfajir ya keto ko bai keto ba. Sai ɗaya ya dawo yana cewa asbahata, ɗayan kuma ya dawo yana cewa la, wato ɗaya yana cewa alfajir ya keto kawaye gari, ɗayan yana cewa a'a alfajir bai keto ba. Ma'ana akwai dai kokanto ba tabbas. Sai Ibn Abbas ya ce ikhtalaftuma arini sharabi, kun yi saɓani, da haka ba yaƙini ba tabbas, ku nuna mu ruwan sha na, ma'ana aka ba shi ruwa ya sha. To kaga wannan yana ƙarfafar abin da muka faɗa cewar me ya halatta mutum ya ci ya sha ko da yana kokanto, matuƙar bai sami yaƙinin alfajir ya keto ba, ko babu wata kafara da zai yi, ba wani ramuwa da take a kansa. Amma wanda kuma yake kokonto akan faɗuwar rana fa, mutum da yake kokonto akan rana ta faɗi ko bata faɗi ba, sai je ci abinci. To wannan kuma ijma'i kusan an yi ittifaqi akan cewa wannan mutum bai halatta ya ci abinci ba, domin yana kokonto akan rana ta faɗi ko bata faɗi ba. Bambancin sa da na farkon, Wanda ke kokonto akan alfijir ya keto ko bai keto ba, kamewa ce hukuncinsa idan alfijir ya riga ya keto. Shi kuma wannan idan rana ta riga ta faɗi, cin abinci ne zai biyo baya. Kaga wancan ba shi da wata hanya da zai kuɓuta daga kokwantansa, ba shi da wata hanya, kuma gashi yana gaban larura. Idan bai ci abinci ba, ta yiwu cewa kuma alfijir ɗin bai keto ba. Idan ya ci, ta yiwu ya keto. To shi kuma kokonto yake. To asali dare yana nan har sai ya sami yaƙini. Tunda bai sami yaƙini ba, to ya halatta ya ci abinci, ba shi da wata hanya da zai kame akan wannan. To amma kuma shi kuma hanyar ci, tunda shi ba kamewa bace ba, a ainihin wato ko alfijir shi a faduwar rana, mutum sai ke kokonto rana ta faɗi ko bata faɗi ba, to sai kuma ya je ya ci abinci, to wannan yayi kuskure, bal ma azumin sa ya kare. Abinda Shafi'iyya suke akai, sai azumi ba shi da azumi. Malikiya kuma suka ƙara da sai ma yayi kafara, saboda me? Daidai ke da wanda ya karya azumi da gangan. Dalili shine yana da damar da zai jira ya gani, amma shi kuma wancan ba shi da damar jira. Ko gane bambanci? Wanda zai yi sahur ba shi da damar ya jira ya gani, domin ya tsaya jira ma sai dai ga rana ta fito. Shi yasa jumhuri suka halatta mai ya ci abincinsa tunda ba shi da yaƙi. Shi kuma wannan wanda zai buɗe baki, idan yana kokonto rana ta faɗi ko bata faɗi ba, to yana da damar ya jira, tunda an halatta masa ya jira ɗin har sai ya tabbatar rana ta faɗi. Ta faɗi sai ya ci abinci, ta yadda ko da bai ci abincin ba ma ya ce sai ya yi sallah, ba wanda zai ce ya yi laifi. To kaga gaggawan me yake zai je ya ce zai ci abinci? Da haka suka ce azumin sa ya kare, har ma sai ya yi kafara. Wannan shine abin da ainihin wato ko Malikiya suke aka, hatta Shafi'iyya, kamar da aka rawaito daga Imamul Haramaini, Allah ya masa rahama, ya ce la yajuzu lahu li qudratihi ala al-yaqin, bai halatta a garas ba saboda yana da damar ya jira ya sami yaƙini na faɗuwar rana sannan ya ci abinci. A khulasatul qawl a cikin wannan mas'alar abubuwa ne kamar haka. Na ɗaya, sunna ne mutum ya jinkirta sahur, kada ya da wuri. Mutum ya ce kada ya da wuri, ya jira sai dab da ke towar alfajir yayi, haka sunna ta koyar. Sannan kuma a ainihin wato ko sunna ne mutum ya gaggauta buɗe baki, da zarar rana ta faɗi to kawai ya buɗe baki, kada ya tsaya jira. Abu na biyu shine mutumin da yake kokonto alfajir ya keto ko bai keto ba, ya halatta ya ci abinci matuƙar bai sami yaƙini ba, a magana mafi inganci, saɓanin abin da Malikiya suke a kai. Ya halatta ya ci abinci ko da ta bayyana cewa alfajir ɗin ya riga ya keto, ba shi da wani laifi. Amma abin da ya shafi faɗuwar rana, mutum yake kokonto ta faɗi ko bata faɗi ba, zaɓaɓɓiyar magana shine bai halatta bai ci abinci, dole ya jira ya tabbatar ta faɗi. In ku yi ganganci ya ci abinci, to azumin sa ya karye. Malikiya sun ma zafafa, suka ce sai ma yayi kafara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya datar da mu, ya amfani da mu da abin da muka ji. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.